Min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi wa salatu wa salamu ala rasulillah. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullah. Allah ya sake haɗa mu wannan masallaci mai albarka a wannan rana ta Laraba, wadda ta yi daidai da 28 ga watan Safar, hijirar mai gidanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam domin shekara 1445, domin ci gaba da karatun littafin Riyadus Salihin na babban malami Imamun Nawawi. Za mu tashi babul muhafazati ala ma'ata da min alkhairi, babin da yake magana akan kiyayewa ga abin da mutum ya al'adanta na alkhairi. Ka saba wani abu na alkhairi, to kakka yadda ka yanke. Don shi cikin hadisi sahihi annabin mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake cewa mafi soyuwar aiki wurin Allah wanda an ka dawwama ana yi. Ka zama kana yin raka'a biyu kullun da daddare ka ɗore haka, ya hika kama yin raka'a 11 a yi wata 5 ko wata 6 ka bari. Ka zama kana yin azumi uku kowane wata, ya fi ka ɗaura azumin Annabi Dawuda ka yi yau ka sha gobe kuma a samu shekara 2 ka bari. Abinda manzon Allah yake magana, ma'ana ana son in ka fara aiki ka doge, saboda za a sa mala'iku su rubuta ka cikin masu wannan aikin. To son aka yi har rayuwarka ta ƙare ka ci gaba da yin wannan aiki. To kaga wannan kuma ba abin da zai sa ka doge sai ka ɗauki abin da kake iyawa. Kuna fahimta? Don shi manzon Allah ka cewa yassiru wala tu'assiru. Ku sauƙaƙa kar ku tsananta, ma'ana ku sauƙaƙa ma kanku a cikin al'amari na addini. Ka ɗau abin da kana iya yi ka yi gobe ka yi jibi ba tare da wahalsuwa gare ka ba. Don haka mala ya ce babin da yake magana akan kiyayewa ga abin da mutum ya ɗabi'anta na alkhairi. Qala Allah ta'ala, Allah mai girma da ɗaukaka ya ce inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Inna Allah, lalle Allah, la yughayyiru ma bi qaumin, baya canza ma mutane abin da yake gare su na alkhairi hatta yughayyiru ma bi anfusihim, sai sun canza abin da yake ga kawunansu. Mutane na cikin kwanciyar hankali, cikin natsuwa, cikin wadata. Allah ba zai kwashi wannan kwanciyar hankalin ba ya kwashi wadata hatta yughayyiru ma bi anfusihim, sai sun canza abin da aka gare su. Ma'ana sai sun canza ɗabi'unsu, sun kama sabon Allah, sun kama ta'addanci, sun kama fajirci, sai Allah ya kwashe musu zaman lahiya, ya kwashe musu duk wani abu na tattalin arziki, sai a izo musu musibu. Haka inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah baya canza ma mutane abin da yake akan su sai sun canza da kawunansu. Mutane na cikin musiba, cikin tashin hankali, cikin talauci, to Allah ba zai kwashe musu wannan yanayin ba sai su kuma sun canza halayensu, sun bi Allah, sun tsarkake niyyarsu, sun yi abubuwan da manzon Allah ya umurni, sai Allah ya kawo musu mi, ya kawo musu kwanciyar hankali. Ina fatar an fahimta. Kenan yanzu al'ibra bi umumin lafzi la bi hususi sabab. Kawar malam yana nuna faɗin da in kun ga kuna cikin musiba, to kan ku sa ran wai Allah zai kawo ku sauƙi, sai kun gyara. Ku bi Allah, ku bi dokokin Allah, Allah ya kwashe muku mi, ya kwashe muku waɗannan musibun. Haka in kun kaga kuna cikin wadata, to kar ku amince ku kama sabon Allah. Kuna kama sabon Allah, sai Allah ya kwashe muku wadata da kwanciyar hankali, ya izo muku bala'i. Allah ya kare mu. Wannan yana suratul Ra'ad. Wa qala ta'ala, Allah madaukake ce wala takunu kallati naqalat ghazalaha. Kak ku kasance kamar Allah na ba mu'minai masu imani umurni, kak ku kasance kallati naqadat ghazalaha, kamar wadda take walwale zarenta min ba'di quwwatin, bayan kulla shi da ƙarfi. Ku diba yadda Allah yake ba mutane misali gwargwadon hankalinsu. Kuna fahimta? Ma'ana yanzu matar da take kulla zare ko take kulla kitsonta, kuna fahimta? Yanzu lokacin da take walwale shi bayan ta kulla, ta koma ta walwale, wannan abin wauta ne ko ba wauta ba? Aiki ne na hankali. Bayan kayi gini ta kai daidai a yilinta, sai ka koma ka roshe ta. Kuna fahimta? An kasan silale silale. Nan yanzu Allah yana nuna ma, ana siffanta ka kada ka zama kana yin nafilfili, kana azumin attanin da Alhamis, a kwana a tashi sai ka bari. Don shi malam sai ma iktibasin ayar da Allah ka ce kakku kasance kamar wadda take kulla zarenta ko kulla kitsonta. Kuna fahimta? Bayan ya kullu yayi ƙarfi, ta komo ta walwale shi silale silale. Wato ana nuna ma ɗauki misali, ko ya giya kake sakawa, sai ka kare kamar a saida, sai ka dawo ka sake ka walwale. Mi sunan ka ga ƙasar Hausa? Mahaukaci ko mahaukaci tuburan. To in kana aikin da'ar Allah haka yau da gobe ana yi, sai ka dawo kabbari, to a addinance ya kamata a tuhumi kwakwalwarka, domin ga hanya ka kama zuwa aljanna, yanzu ma ka dawo baya. Kuna fahimta? Don shi malai iktibasi da wannan aya. Wal ankas, kalma ankas jam'u niks wa huwa al-ghazalul manqud, shine wato zare wanda an ka walwalewa bayan an tumka abu a dawo a walwale shi. An siffanta muku wato manzo Allah yana irin wannan. In ba ku manta ba, na sha baku misali da hadisin Tirmizi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa man khafa adalaja wa man adalaja balaga manzilan. Man khafa, duk wanda ya ji tsoro, Adalaja zai ribanci lokacin dare. Wa man adalaja, duk wanda ya ribanci lokacin dare, annabi ya ce ballaga manzilan, zai sauka masauki lahiya lau. Mi manzo Allah ke nufi da wannan? Annabi yana ba mutane misali gurgurdon hankalinsu. Larabawa haka kawai lokacin jahiliya duk wanda ya wani ƙarhi ya buge, don haka sai a yi angaya a zo a kai magari hari. To waɗanda sun ka ƙware wurin kai hari, in sun ka kai hari, in za su dawowa ba su tahiyar rana. Don in ka yi tahiyar rana, in ka jidda zango ana cimma, don kwana ka ɗauke ka ka gaji ka yi komi. To masu wayo wurin kai hari, in sun ka zo sun ka kai hari, sai su yo tahiya da sassafe, tun da safe in rana ta hudo sai su jidda zango, ba za su yarda su yi tahiya cikin rana ba sai la'asar ta yi, sai su kama hanya, to ba a cimma. To sai manzo Allah ya amfani da abin da sun ka saba da shi, sai ce man khafa, duk wanda ya ji tsoron tsayuwa gaban Allah ya zama baya da gaskiya a ɗauke shi a kai shi wuta, adalaja, zai ribanci lokacin dare yana qiyamul laili, yana zikirurruka, yana karatun Qur'ani. Wa man adalaja, duk wanda ya ribanci lokacin dare, mutane na can na kwana suna hansari, kai ko kana can kana karatun Qur'ani, kana nafilfili, kana istighfari, annabi ya ce balaga manzilan, mutum zai sabka masauki lahiya lau. Wani masauki manzo Allah ka nuyi? Shine aljanna. Binda ka nuna ma haka, sai manzo Allah ce ala, kai ku saurara in ba ku gane ba, inna sil'atallahi galiya, hajar Allah tsada gare ta. Kamar an ce manzo Allah mi a hajar Allah wadda kace tsada gare ta? Sai manzo Allah ya ce inna sil'atallahi aljanna, hajar Allah ita ce aljanna. Ana gwada ma ba caɗe aka yi Allah ka kai mu aljanna ba. Wallahi tunda Abubakar da Umar da Usmanu da Ali sun ka tashi sun kai qiyamul layli, sun kai azumin attanin da Alhamis, sun kai sadaka, sun kai jihadi, to ba wani da zai koma gida ne ɗaya ce ai inna Allaha ghafurur rahim, Allah ka kai mu aljanna. Allah yana kai aljanna, amma bai kai ka aljanna haka nan. Don inda roƙonta dai aka yi, sai manzo Allah ya ce masu Abubakar ba sai kun yi azumin attanin da Alhamis ba, ba sai kun yi gaskiya ba, ba sai kun yi amana ba, ba sai kun yi kaza ba. Amma tunda su Allah ya hiso sama da kowa, ya zaban mu annabi na su, kuma sun ka tashi sun kai qiyamul layl don su samu aljanna. Tun suna nan duniya Allah ya aiko Jibril ya faɗa manzo Allah laqad radiyallahu anil mu'minina idh yubayyi'unaka tahta shajara. Hakika tabbas ba kokonto ba, Allah ya yarda da mu'minan nan lokacin da sun kai mamu baya a ƙarƙashin itanya. Wani na iya cewa to ai bayan manzo Allah ya bar duniya kila wasu sun yi ridda, sai Allah ya ce fa'alima ma fi qulubihim, ya san abin da a cikin zukatansu na imani don shi ya aiko musu da gafarar. Duk wannan certificate da su Abubakar sun ka samu bai sa sun kai zaman su sun ka ce ai mu mun wuce ba. Don haka wallahi dole na ka tashi tsaye ka yi iya ƙoƙarin ka sai ka roki Allah. Don haka dai Allah maɗaukaki yana yi muna wa'idi. Wa qala ta'ala, Allah maɗaukaki ya ce fa mara auha haqqa ri'ayatiha, ba su kiyaye ta ba haƙiƙanin kiyayewa. Ma'ana ruhubananci da sun ka kirkira ma kansu wanda ba Allah ya aza musu ba, abin da sun ka kirkira ma kansu kun san malaman Yahudu, kun san Yahudawa su adda malamai, su kuma Kiristoci su adda ubadun juhal, masu ibada jahilai. To abubuwan da sun ka kirkiro, to ko shu ba su kiyaye ba haƙiƙanin kiyayewa. Menene alakar wannan ayar malam da ya kawo nan? Saboda a gwada ma kiyaye abin da ka saba yi in dai na ƙwarai na, to abu ne da shari'a ta yadda ka kiyaye shi, ka ci gaba da bibita te. Abdullahi bin Amr bin al-Asi ya ce qala li Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ku diba yadda waɗannan sun ka samu rayuwa mai albarka. Mutum in zai magana ya ce qala li rasulul, manzo Allah ya ce gare ni, kai ka san ba sai an faɗa ma mutumin kirki na ba. Annabi ya ce gare ni, ya Abdallah, ya kai bawan Allah, la takun misla fulan, kakka zama kamar wani. Ku diba kara ta sahabban manzon Allah. Shi ya san kowane na, amma da ya taho wurin ruwaya sai yake cewa mi? Yace manzo Allah ya ce ya Abdallah la takun misla fulani, kakka zama kamar wani. Saboda abin da za a faɗi wani abu na alkhairi ya bari, in an ka faɗi suna ne duk duniya za ta yada. Sai an kai mi? Sai an ka saya suna ne, kakka zama kamar wani. Kana yaqumul laila, ya kasance yana qiyamul laili, fataraka qiyamul laili, kuma sai ya bar qiyamul laili din. Ma'ana yana yi yau da gobe, yau da gobe, a kwana a tashi sai ya bari. Sai manzon Allah ya wa Abdullah bin Amr bin al-As wa idi ya ja mai kunne, ya Abdullah la takun misla fulan, kana yaqumu al-laila summa taraka qiyamul layl. Ya kasance yana qiyamul layl sai kuma ya dawo ya bari. Ashe yana wani aiki na alkhairi da baya ya bari. Ba irin yadda yan bid'a aka fassarawa ba. Ya yan bid'a aka fassarawa? Kana yaqumul layla, kana yaqumul layla, ya kasance yana qiyamul layli, ma'ana yana raya dare, fataraka qiyamul layla, kuma sai ya bar raya dare. Me suka cewa? Sai su ce ya kasance da daddare baya kwana, amma ba ibada yake ba, hirar banza yake. A'a, qiyamul layli yake, daga baya sai ya bari. Sai annabi yawa Amr bin al-As wa idi kakka zama iri ne. Kenan yanzu kamar ana nuna ma annabi ya ba da misali na da qiyamul layli, kamar ana nuna ma kakka zama kamar wane, da yana sadaka ga makwabta yanzu kuma ya bari. Kakka zama kamar wane, da mai gaskiya na yanzu ya bi mutanen gari, ya ce in ka hoke gaskiya baka ciniki kasuwa, in ka hoke gaskiya kowa bai harka da kai, shi ya zama dan gari. Ba haka aka ce ba?
Alƙawali in ana yi da kai, in an ka ce ma ƙarhe 10 ya zan 10 ɗin nan nan ta kai ma, sai a ce wani bature na. Don Allah, Allah lalace ko ba lalace? Mi kaka nuhi da bature na? Duk wanda ya ɗauki gaskiya ga wa ya ɗauke ta? Gare ka kai mumini. Kuna fahimta? Duk inda gaskiya ka gane ta gare ka an ka ɗauko, to in ka zama magana guda ka kai. Kai baka iya yan kwana-kwana ba, wani ya zo ya ce ma wani eh do Allah ga wani nan zan tahowa da shi kayan ga na san 50,000 kaka sai suwa, amma don Allah in mun taho ka ce 60,000, in ya wuce ka bani 10,000, ka ce wallahi a yana tahowa ina faɗa mai 50,000, kuma in faɗa mai kace in ce 60,000. Ta ce wallahi wani mugun ba ƙauye na muzina. Wato da ka ji Bahaushe ya fara ce ma muzi kake ba ƙauye, to ka fara samun wani mataki a cikin addinin da Allah ya aiko manzon Allah. Yanzu kana biyayya ga manzon Allah. Don haka sai a ɗora ganin ka wani bami a cikin mutane. Tunda manzon Allah ce ba da al-islamu ghariban sai ya udu ghariban kama ba da. Musulunci ya fara yana bako, to zai koma bako kamar wanda ya fara. Ai kun ga musuluncin masu riƙo da shi sun ka zama baki. In kana da gaskiya wancan lokacin kana biyar manzon Allah, sai a ɗora nuna ka a ce gashi can, gashi can. To an kai yanzu lokacin da in kai riƙe gaskiya, kai riƙe amana, to misali kaka zama a cikin mutane. Sai manzo Allah ya ce duba lil ghuraba, aljanna ta tabbata ga baki. Kuna fahimta? Wasu malamai sun kace duba shajaratun fil janna, wata ittanya ce a cikin aljanna. To ko dai ismun min asma'il janna ko sunan wata ittanya ta, ai duk guda, tunda ittanya dai ina take? Cikin aljanna. Allah ya sa muna shiga aljanna. Don haka la takun misla fulani, kakka zama kamar wani, kana yaqumul laila, ya kasance yana qiyamul laili, fataraka qiyamul laili, kuma sai ya bar qiyamul laili. Annabi yayi mai wa'idi kai yayi wannan, muttafaqun alai. Malam ya ce babu istihbabi tibil kalam, babin da yake magana akan mustahabbancin kyautata magana, kayi magana mai daɗi, wa dalaqatil wajhi, da sakin huska, kakka zama mutane ka turnuke ma mutane huska inda liqa, lokacin haɗuwa. Abinda ake so mumini na ƙwarai ya zama ana jin lafuzza masu kyawo ga baki ne, ba mayagun lafuzza ba. Na sha faɗa muku wani ƴaƴa ne gare ga baki ne suke koyon zagi. In ka ji yaro ya hurtu ashar, ina ya koye ta? Baba ne ya ji yana zagin uwatai. Don haka shikenan sai yaro ya koya. Amma yaro ya ji duk maganar da za ta hitowa gare ka kalmomi na masu kyau, ko da an ɓata ma rayuwa, abin da zai hitowa ga bakinka abu ne mai kyau. Shine malam ce babu istihbabi tibil kalam, babin mustahabbancin kyaukyawar magana, wa dalaqatil wajhi, da sakin huska. Kadiba fa, ka haɗu da mumini dan uwanka kai mai murmushi, matsayin sadaka yake a wurin Allah. Murmushi ba ko sisi ka bashi ba. Kuna fahimta? Kai mai murmushi ɗaya ka sakan mai huska. Galibi wa muka wa murmushi? Wanda ka dan ba da wani abu, Alhaji ai kwana biyu ya koka, Alhaji ina talakan nan da kaka ganin ba kowa ba komi ba, yana yiwa wurin Allah shi an wata ciya. Haka manzo Allah ya ce inna min ibadallahi man law aqsama ala Allah la abarra. Cikin bayin Allah akwai wanda wallahi da zai yi rantsuwa da Allah, Allah zai barrantar da shi. Kawai ya ce na rantse da Allah duk wanda a masallacin ga sai yayi kuɗi, to Allah bai kunya ta rantsuwa tai. Baka san wanda an kai ba dai sai kaga ka kubci. Kuna fahimta? Sai in Bahaushe ya ce ka kubci, an san abin da aka nuhi ko? Don haka qala Allah ta'ala, Allah madaukake ce wahfil haka lil mu'minin, ka sassabtar da hikahikanka ga mu'minai. To jama'a, dan adam yana da hihike. Me ake nufi nan? Ma'ana ka yi tawadi'u, ka kankan da kai ga mu'minai. Wa khafil haka lil mu'minin. Wani wuri sai Allah ce wa khafil haka liman taba'aka minal mu'minin. Ka sassaukar da hikahikanka ga waɗanda sun ka bi ka na mu'minai. To me yasa an ka ba da siffa ta janah, an ka ba da siffa hihike? Malamai suka ce tsuntsu lokacin da kun ka ga ya buga hikahikai ne, me zai yi? Tashi zai yi. In ya kwantar da su me zai yi? Sabka zai yi. Sai an kai ma tashbihi, in ka sabkar da ma'ana halayya ka, ɗabi'a ka mumini dan uwanka, yi mai tawadi'u, kankan da kai gare shi, kakkai mai izza, kakkai mai wani abu na nuna mai kai wata tsiya kake, ko ka fi shi a fagen ilimi, ko a dukiya, ko a mulki. A'a, wa khafil jana haka lil mu'minina. An wajjaha magana ga manzo Allah, amma ana nuhin al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam, don shi manzo Allah dama ɗabi'a ta haka take. Annabi sallallahu alaihi wasallam in an ka zo cikin taro ba a gano wanda a shi cikin sahabbai. Annabi ya taba haɗuwa da karuka matafa sun yo angaya za su je wani gari, annabi ya haɗu da su. Kuna fahimta? Yace man antum, kai ku su wane ne? Kun ga yanzu bai kare kansu su kai. In ku an ka fara jiha matambaya, ku za ku fara bayanin ku su da a man antum, mi sun ka ce? Sun ka ce nahanu muslimun, mu musulmina. Ba su taɓa haɗuwa da manzon Allah ba, amma sun musulunta. Ina sun ka musulunta? Saƙonnin manzon Allah sun kai musu. Sun ka ce man anta, kai kowa hake? Yace ana rasulullah. Kuna fahimta? Bai ce yanzu ku ba ku diba kun ka ga rawani na ba, har sai kun tambaya cikin mutane kun san kowane na.
Sai ka yi bayanin kanka. Don haka wannan ana koya ma tawadi'u da kankan da kai. Kakan iya zuwa wani wuri kila ka abin nan ka ɗan yi wata magana a ce kai kai awwa. To sai ka ce ni bawan Allah nake. Kakka ce ni ne wane kaza wane kaza, doctor wane ko farfesa wane ko mallam wane, limamin masallaci kaza. A'a, bari Allah shi ka sa a gane ka a girmama ka. Kuma duk sanda ka so ka girmama kanka sai Allah ya kaskanta ka. Don shi manzo Allah ka cewa man tawada lillahi rafa'ahu Allah. Duk wanda ya tawadi'u saboda Allah ya kankan da kai, sai mi? Sai Allah ya ɗaukaka shi. In kai ya tawadi'u lokacin da aka ce kai akaza, to sai ka kankan da kai ka ce a'a, kai ƙoƙarin. Don shi Allah ya yabi mutanen da ba su son nuna kansu a cikin mutane. Akwai wanda ko wurin taro an ka zo shi baya son a ɗora haɗin gawa da nan ya, kuma yana cikin mala'u, yana cikin manyan da in sun zo a ɗabi'ance in an ka zo taro. Misali sai wani ya ce mun zo masallaci mun yi karatun Riyadu Salihina kuma har da wane ya zo masallacin nan. Me yaka sun ya nuna muku? Wanan nan wani mutum na wanda yana da wata kima. To akwai irin waɗannan mutanen waɗanda su ba sa ma son a gane su, don haka zaka ga irin su in sun ka zo ga wuri tawadi'u suka yi. Wani kuma sai ya ma kira MC, zo ka faɗi na taho wane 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 a rubuta, sai a ce yanzu haka muna tare da wane. Kuna fahimta? To don shi na duk sadda ka so dole sai ka ɗaukaka, dole sai an san ka, shi ko Allah sai ya dakushe ka. Duk sadda kai ya tawadi'u sai Allah ya ɗaukaka ka. Allah ya sa mu gane. Don haka dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, in ba ku manta ba waɗanda ne faɗa muku manzon Allah ya haɗu da su ɗin nan, waɗanda yawa tambaya sun kace mu musulmi na, kaiwa ya ce ni manzon Allah. Nan na wata mata ta ɗauki wani yaro ɗan ƙarami jariri tana goye da shi, sai ta je sai ta wa manzon Allah haka, ta ce ali hadha hajjun, wannan in yayi haji wannan yana da lada, ɗan ƙaramin yaro fa. Manzon Allah ya ce na'am walaki ajrun, eh yana da lada, yana eh lalle in yayi haji yayi, amma ki adda lada. Kuna fahimta? Kun ga an samu mi wata fa'ida ta ilimi. To me yasa malamai suke kawo irin wannan? Saboda a gwada ma cewa yanzu duk taron matahon nan da sun ka gamu da manzon Allah sun san sahabbai. Kuna fahimta? Wannan haɗuwa ko da ba su koma gani ne ba, ba dai sun haɗu da manzon Allah ba kuma suna da imani. To duk wanda ya mutu cikin su da imani suna ne sahabi, har duniya ta tashi ba a koma samun wanda ya kamate. Komi ilimin mutum, komi ɗaukaka ce, su sun riga sun yi mi. Saboda ka'idar da Allah ya ba su radiyallahu anhum waraddu anhu, Allah ya yadda da su, ba shi ka faɗin ya yadda ɗin ba, to shi ya ce ya yadda da su. Waraddu anhu kuma ya kwaɗi cewa su ma sun yadda da shi, abin da ya kwaɗi na ya yadda, shi ya yadda, su sun yadda. Don Allah akwai daɗin da ya kai wannan? Don shi babu abin da ya kai yarda Allah daɗi. Allah ka yadda da mu. Don haka dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya ce wa khfil haka liman taba'aka minal mu'minin, ka sassaukar da hikahikanka, ma'ana ka yi tawadi'u ga waɗannan da sun ka bi ka na mu'minai. Wa qala ta'ala, Allah maɗaukaki ya ce walau kunta fazzan galizal qalbi lam faddu min hawlik. Walau to nan bai kawo min wannan ba. Ku karanta mi a can ga naku, eh? Ni ma shi ya sami walau kunta fazzan galizan, walau kunta da ka kasance fazzan mai miyagun ɗabi'u, daga alfazzaz, mai miyagun halayya, miyagun ɗabi'u, galizal qalbi, mai kaushin zuciya, kai ba a mu'amala ko wace iri da kai, kai kowa ya san ka ɗan hitina kake. A cikin gidanka in ana son a yi ma magana sai iyalanka sun yi shawara to wa zai yi ma magana, saboda an san ɗan bala'i yake. Ana yi ma magana hitina ta taso, to kaga baka da makarimul akhlaq. Abinda ake so ya zama lokacin wasa a yi wasa. Yanzu ku diba manzon Allah, shine shugaban halittun duniya da na lahira, amma wata rana ya kira Aisha ce ta taho su yi tsera. Ka ɗauki misali yanzu a ce babban limamin masallacin Juma'a garin ku ya aure ƴan wata matashiya ƴar shekara 15 ko 16. Zai ce a karmaka Allahu a jarawani yau gudu za mu yi, sai ka ce wallahi yana shure ki yanzu mallan kika ce ku yi gudu, a'a dole na ta yi wasa da shi wannan lokacin. Aisha ta ce mun yi tsere da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ni tsere mai karon farko, mun ka sake tsere karo na biyu bayan lokaci ya tsayi, ya tsere min, an yi mi 1-1. Don Allah kana haka da iyalinka? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam saboda sauƙin hali ne wanka yake da iyali ne. Ka taɓa ɗana wannan sunna? Wata rana ɗaya ka ce kai muna ruwa, to mu mu yi wanka. Ma wani in tace ku ku yi wanka, ni kika cewa mu yi wanka tare? Wai an kara girma ne. Kuna fahimtar wannan? Tsakanin da Allah dole mu gyara mi, mu gyara. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce akmalul mu'minina imanan ahsanuhum khulqan, wanda yake kowa imani cikin mu'minai wanda yake kyakkyawar ɗabi'a. Sai manzon Allah ya ce wa khiyarukum khiyarukum li nisaihim, mafifita a cikin ku waɗanda an mafifita ga matansu. Komi sunnaka, komi aqidarka, in an ka zo gidanka an ka tambayi iyalinka ya wane, sun ka ce to wane wallahi muna dai hankuri amma dan bala'i na, to karo shi, an gama da kai. Amma a samu a cikin iyalinka in an tambaya ya wane, ce to wallahi wani akwai qiyamul layli, akwai azumin attanin da alami, kuma akwai kyautata muna, mu in ma yayi tahiya kwana biyu marmari muka yi. Amma ya zama gidanka har Allah Allah suka yi tahiya ta kama ka, ka san babu daɗi.
Kuna fahimta? To dole na ya zama kana da lokaci na mi na iyalinka ka zauna da su. Tsakani da Allah, wannan abubuwan yana cikin abin da muke kuskure gare su. Baka gano haka sai ka samu malami wanda ya cika gari da wa'azi, kaga gida ne sai ka sha mamaki. Ya za ka sha mamaki? Sai ka ga abubuwan da ya kamata a ce ya ɗabbaƙa gida ne sai ka ga ba shi ba ne. Yanzu ɗauki misali, dukkaninmu na haƙƙi na gare mu mu tara iyalinmu, mai mata biyu da ɗiya biyar, mai mata guda da ɗiya biyu, ya koma ɗaya ya ɗauki buta ya zaunar da mata te da iyali ne, ya ce ke yi arwalla in gani, ke yi arwalla. Ya koya mata irin arwallan manzon Allah, ba irin wadda aka yi garin su ba. Ya ce ma yara ne su yi, bayan an ƙare ya ce zo ki yi sallah in gani, ta yi ruku'i, ya taɓa banta ya jiya ba ta yi kusumbi ba, ta yi ruku'i daidai, ta yi sujuda, ya diba ya gani, ya sa ɗiya ne duk sai ta zama mi shi malamin ta ita malamin ɗiya ne. Amma tsakani da Allah zaka ga mutum ya cika gari da wa'azi, amma wallahi ka ga mata ce na sallar magariba asirci. Akwai matsala ko ba matsala? To ya za a yi a zo alƙiyama? Annabi ya ce sallu kama ra'aytumuni, ku yi sallah kamar wanda kun ga ina sallah. Babu bambanci tsakanin sallar mace da sallar namiji, duk iri gudana. Yadda kake sallah ka kame ka rungume hannuwa ka yi jilsatul istiraha ka rangada qira'a, haka mace ita ma za ta rangada qira'a. Babu inda an ka ce muryar mace al'aurata, ko ka ji an ce wannan kuskure na, muryar mace lahiya lau ba al'aurata ba. Kuna fahimta? Haka Allah ya ce manzon Allah, matan manzon, wa iza sa'altumuhunna mata'an fas'aluhunna min wara'i hijabin. In za ku tambaya su wani kaya, ku tambaye su ta bayan gida. Ashe ya halatta ka zo gidana ka ce assalamu alaikum wa rahmatullah, matata ta ce wa alaikumus salamu wa rahmatullah, malan nanan ta ce a'a baya nan. Ba a saba ma Allah ba, a saba ma manzon Allah ba. Amma yanzu ha kuna fahimta? Hadisai ingantacci daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, mata suna wa manzon Allah sallama, manzon Allah yana wa mata sallama. Sai dai abin da nika cewa, wallahi in ke san mijinki ba ahli sunna na ba, kakkewa kowa sallama. Don yanzu yana cewa zan ci ubanki, ina ki san shi? A kun san dabi'a, wato akwai naza'a nafsiya, kun san dabi'a. Mu ɗauki misali, in ba ustazo na ba yanzu ya ɗauko mata ta zai kai ta asibiti, ta zo sun sabka da cikin mota sun hito za ana a ga likita, ta cimma wasu zaune ta ce assalamu alaikum wa rahmatullah, an haƙara ba me zai faruwa? Ta zai wallahi ƙarya kika, yana yawa kafin mu ya aure wani kika friendship da shi, wallahi sai ke faɗa mai inda kin san. Wallahi ban san su ba, annabi annabi ke zaki gwada min annabi, saboda jahili na bai sani ba. To kaga in bata san, in ta san mijinta bai san addini ba, sai ta yi mi? Ta yi shiru a hankali. Kai ma in matarka bata san addini ba, kakkawa wata sallama. Ka ɗauko matarka bisa mashin zakuna asibiti, an kawo kawai kana ganin wata kan rage kace assalamu alaikum wa rahmatullah, sai ta ce shege ina ka santa, mi ruwanka da ita, mi sallama ina, wallahi ban yadda ba. To kaga tun farko ka ɗauko ni yar gargajiya. To annabi yana wa mata sallama. Kuna fahimta? Don haka muryar mace ba al'aura bace, don haka ya halatta a buga ma waya matarka ta ɗauka ta faɗi cewa baka nan. Sai dai ni ina ba da shawara mata su bar ɗaukar wayan mazajensu. Don mi? Saboda mace da ta fara ɗaukar wayan mijinta ta fara mi? Ta fara buɗe mukullin aurenta. Dan yanzu komi na iya faruwa. Dan yanzu tana ganin wani abu ranta ya ɓaci, ta yi magana, ƙarshe mi zai biyo baya? Sai husuma ta faru. Kuma tabbas ita waya duk mace ta buɗa ta, in dai ta yi minti 3 to yanzu tana hawaye. Don dole a samu matsala. Ita zargi gare ta, duk yadda kaka ganin ta da salaha da wani abu, to zaka ga nan da nan shedan yayi mi, nan da nan shedan ya kawo mata wani abu. Saboda haka mace bata da hujja na ɗaukar wayar mijinta, amma shi miji ba hujja ba, dole na ya ɗau wayar mata ce. Kuna fahimta? Saboda ka'idar da manzo Allah ya ba su, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, dukkanin ku makiyaya na, kuma za a tambaye ku ga abin da an ka baka kiyo. Don haka dole wata rana haka kawai babu wance to kawai sai ka ɗau wayar matar ka ka sa aljihu, sai ka wuce da ita kasuwa. Ka yi ni da ita kasuwa sai da maryaci ka ga suwa ka turo mata test, wa ka kiranta, in an kira kuma ka ɗauka ka yi receiving, ka ji wa kira ta. Shi a ƙa'ida, ka kula da iyalinka kenan. Amma ka ce wallahi ni tunda nake ban taɓa taɓa wayan matata ba, ka shiga uku. Don baka da kishi. Dole ya zama kana kula haka iyalanka duk da yaranka, ƴaƴa maza da ƴaƴa mata, ka kula suwa suke mu'amala da su. Don haka dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya ce walau kunta fazzan, da ka zama mai miyagun ɗabi'u, galizal qalbi, mai kaushin zuciya. Kalmar fazzaz wato ɗabi'unka su bayyana aikace, kai duk an sanka da kayi magana ta asharta duk inda kaga, kun san akwai irin wannan. Kaga wani da ya haɗu da wani wai aboki ne na ko an daɗe tare ya buga ya ce shegewa ne. Don Allah me amfanin ka ce mai shege? Ko ya zama kalamanka kalamai na masu muni, galizal qalbi, in ka zama mai kaushin zuciya, to in dai haka ta faru, lam faddu min haulika, da duk sun wace da wurinka. Don haka a ɗabi'ance in ka zama haka, mutane ba za su iya mu'amala da kai ba. Wa an Adi bin Hatim radiyallahu anhu qala Daga sahabin manzon Allah Adi bin Hatim At-Ta'i, Allah ya ƙara yadda da shi. Yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ittaqun nara walau bi shiqqi tamra. Ku kiyayi wuta koda da tsagin dabino. Mi manzon Allah ka nuhi? Ma'ana yi ƙoƙari komi rashin ka, komi talaucin ka, ko tsagin dabino na raba, koda dabino na biyu ba da rabi sadaka, kila shi Allah ya karɓa. Kana iya shekara 10 kana ibada, amma ta minti guda Allah ya amsa, duk saura bai amsa ba. Da ta mintin nan guda zai kai ka aljanna. Ka san ko wace ta? Don shi za ku ga manzon Allah sai ya dibi wani aiki mai tsada sai ya faɗa ma al'umma te. Yanzu wallahi za ka samu matashi ya kai shekara 20 ko 25, amma ka tambaye shi tsakaninka da Allah rayuwarka sallar luha ka taɓa yi? Tambayar kan ma zai ce to shi wallahi bai ma san wagga ba wacce aka ce masallar luha, wadda manzo Allah ya ambata salatul awabin hina tarmilul fisal, sallan masu koma ma Allah. In kana son ka nuna na Allah, samu wanda kami sallar luha. Amma yanzu an bar matsahi mafi yawa, in dai kaga an kiyaye sallar luha wadda da rana ta tako misalin karhe 8 har zuwa 12 lokacin tana, ka samu kana wannan sallah, to ba wanda ka samun dama yana yin ta sai wanda Allah ka so. Don wanda duk bai da wani matsayi wurin Allah, ko ya fara yanzu yana bari, ko shedan ya gwada mai, to ka fa aka kama zargin ka a ce ko sallar sahita ka kai da rana. Haka sai shedan zai gwada ma. To sai zan yanzu dattawa mafi yawa su kai, wallahi zaka samu matasa, ga matasa abin da an matasa, amma ba su kula da wannan sallah ba, kuma wannan sallah tana cikin abin da ka ɗaukaka darajar mutum a wurin Allah. Don haka manzo Allah ya ce walau bi shiqqi tamra, faman lam yajid, wanda bai samu abin da zai basuwa ba, fa bi kalimati tayyiba, to koda da kalima ta kyaukyawa. Kadiba baka da, kana son kai taimakon amma baka da, to kai koda da kalima ta kyaukyawa, ka wa mutane maganganu na ƙwarai. Amma kai baka taimaka ma kowa, kuma kowa na gudun ka saboda miyagun ɗabi'unka, miyagun maganganunka, ba a jin daɗin maganarka, to wannan kana da matsala. Ko bi kalimati tayyiba, koda da kalima mai kyau, ka faɗa ma mutane magana mai sanyi, wannan ma shi ma sadaka ne. Muttafaqun alai. Wa an Abi Huraira anna nabiyya sallallahu alaihi wa sallam qala, daga sahabin manzon Allah Abu Huraira, Allah ya ƙara yadda da Abu Huraira. Abu Huraira ya ce manzon Allah ya ce wal kalimatu tayyiba sadaqa, kalima kyaukyawa sadaka ce. Kalima kyaukyawa, ku diba saboda neman falala da samun lada, haka ɗaya sahabban manzon Allah ka tashi su tafi kasuwa, ba hakomi za su sayi ba. Kun san komi sun ka tafi kasuwa? Sallama kawai. Ka zo ɗaya kawa ɗan uwanka sallama, tunda manzon Allah ya ce in mutum yawa ɗan uwa ne musulmi sallama, da sun yi musabaha an gafarta musu zunubansu. Amma yanzu manyan mutane suna musabaha, kana ce ma babban mutum assalamu alaikum, yana wannan kana lahiya, wai kana lahiya, kai kana bi Allah shi gafarta muku da kai da shi, shi yana ce ma kana lahiya. A'a, kan ma hannu ne ka damƙe, kuma ba gurhanawa an ka ce kai ba, ba a gurhana ma kowa. Don haka dura da tahiya ta kama kun ka zo wurin wani babban basarake ko wani gwamna ko wani abu, mutane na faɗuwa ƙasa, kai ta sammai ɗaya miƙa mai hannu, in ya ƙi baka shikenan mala'iku sun baka. Haka ake yi Ahlus sunna wal jama'a, kuma kowa bai shigowa ka tashi. Maganar wai ana zazzaune basarake ya shigo ko wani mai mukami ya shigo, a'a, manzo Allah ce duk wanda yake son wuta ta ƙona shi to ya gurace a tasan mai tsayi. Don haka kowa ya tashi, kai ka yi zaman ka, a ce wani don me, a ce wallahi ni ina so ne saboda ban son ya shiga wuta. Annabi yayi wa idi na shiga wuta ga duk wanda ake tasan ma. To amma sai kuma malamai suke cewa in rashin tashin baya cutar da kai. Misali, ka zo ga wuri, mu ɗauki misali ka zo kotu, ‘yan alƙali ya shigo, a ɗabi'ance ana tashi, in ka ƙi tashi yana iya cewa a sanda mai kai sati 2. To kanka ce Ahlus sunna wal jama'a haki mai gauni ka karanta hadisi, a nan yanzu sai ka tashi tashi na cilas, ba don kana so ba. Kuna fahimta? Ya zan kayi inkarin ta da zuciyarka, ka ji bakin ciki don baka da yadda za ka yi. Haka wurin wani basara kenan, an taho kila kai ka jagoranci tahiyar, ya shigo kowa ya tashi kayi zamanka. Ka tabbatar da cewa yanzu wata hidima ta za awa addini, kuma tabbas in bai sa hannu ba hidiman nan ba za ta ba. Misali, masallacin juma'a na kun ka buɗa, kun ga ai ba aya ko hadisi ko wata sunna tace sai an faɗa ma basaraki za a buɗe masallacin juma'a ba, amma ci da ƙarhi da gargajiyar ta riga ta mamaye yanzu, in ba ku faɗa mai ba zai hana a buɗe masallacin. To kun gina masallacin, kun aika mai takarda ya ce to a zo ya sa hannu. Kun zo yana cikin gida zai hitowa, kai ajja gora sai ya hito, sai kai ya zaman ka, ka tabbatar da in baka tashi ba bai sa hannu. Yanzu da ka tashi ya sa hannu da kai zaman ka a fasa buɗe masallacin na juma'a, wani ya hi sauƙi? To irtikabu a hafid dararai ne kenan. Don haka sai ka tashi, amma bayan an hito sai ka tsaya, assalamu alaikum wa rahmatullahi ya jama'a, ba a ta san ma kowa, amma na tashi ne saboda wata maslaha ta addini. Don kuna fahimta? Don kuma kan wani ya zo ya ce wani munafikin Allah nan shi karanta muna hadisin ba a tashi, amma kuma ya ta san ma basarakewa ne. To duk irin waɗannan ƙara'in dole ka kula da su. Akwai wurin da ba a yi. Misali, haramun na annabi sallallahu alaihi wasallam ce la'anallahu rashi wal murtashi. Allah ya la'ani wanda ya ba da rashawa da wanda an ka ba rashawa, duk Allah ya la'ane su. Sai mun ka tashi da masallacin nan, Muna tashi ka ja mashin ɗinka kai haka kawai sai motar patrol ta faka ta ce shiga. Kace dan masallaci nake zun sai guda ɗaɗa mamari ya ce shiga, sai guda ya ce ko kana da 5,000 ka wuce gida. Ka fahimta? To na yanzu ba za ka ce la'anallahu rashi wal murtashi ba, saboda yanzu in ka kiba da 5,000 ka shiga mota, in ka kai CID kila ko da aka kwana guda ka kai kotu kila sun tura ka gidan yari, kahin a gano mai gaskiya kake da masallaci kila an kashe 50,000. Don haka gara ka fara yin ta 5,000 a aje ma abinka alkiyama a baka abinka, don alkiyama sai an biya ka. Kuna fahimta? Haka yanzu ka odo kayanka da Niger zaka shigo da su sai custom sun ka tare ka, sai ka ba da kaza, sai ka ba da kaza, kakka ce a'a wallahi haramun na wannan kuɗin da ake basuwa shari'ar musulunci bata yadda a bashi, a'a ɗauki basuwa ka su amshe ma kaya, amma alkiyama za a baka, yana cikin abin da cilasta kana an kai. Kuna fahimta? Me a gaba? Muttafaqun alaihi wa huwa ba'd hadisi taqaddama bi dulihi, shine sashen hadisi ne wanda ya gabata baya da tsawo ne. Wa na Abi Zarr radiyallahu anhu qala, Abu Zarr al-Ghifari Allah ya kare yadda da shi, ya ce qala li Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah ya faɗa gare ni ya ce la tahqiranna min al-ma'ruf shay'an. Kudi ba sai shay'an tazo nikira. La tahqiranna min al-ma'ruf shay'an, kakka walakanta ga alkhairi shay'an kowane iri, duk wanda alkhairi yake kakka walakanta, walau an talqa haka bi wajhin talqin, ko da ka haɗu da ɗan uwanka da sakakka fuska. Ma'ana kakka walakanta alkhairi ko wani iri na, kakka ce kana son kai alkhairi amma yayi kaɗan. Misali kai yanzu ka zo ka kai ma wani ziyara, sunna ce cikin sunnonin manzon Allah. To kakka ce a'a ka in zo in kai mai ziyara ya aza wani abu ne taho bida, a'a kai ma yanzu ta dan yi canjin sabbin kuɗin ka, canza naira 1000 naira 50 50 sa aljihu, kana zuwa ka kai mai ziyara an ka gaisa. In kana son ka sai ma addinin ka kima, ka sai ma musulunci kima, ya saba da duk an ka sallama mai taimako na an ka taho bida. Ya saba ganin ustazai in sun taho ko dai wani abu za su yi taimako na, kana zuwa ka sallama mai bai saba ganin ka ba. Kun ka gaisa, amma wani ya ƙoƙari an ka baka wuri ka zauna. Bayan kun kare ya shiga ya buɗe durowa ya zago bandur na 100,000 ko 200,000 ce akar maka Allahu a sharuwa, sai ka ce subhanallah subhanallah. Alhaji ba don wannan ne taho ba, na taho don mu yi zumunci, mu yi abin da manzon Allah ya abun nan, sai kaga yayi ajiyar zuciya. To malam do Allah ai ba ku a kai tsayin ka baka ansa, kuma wallahi kana son su don baka da ko 5,000, amma ka yi hankuri saboda izzan musulunci. Bayan ya mai da kuɗi ne yayi komi, kun ga zai yi marakiya. Kai ma sai ka sa hannunka ka hidda 'yan naira 50 50 guda 20 sai ka raba ma 'yan ɗiya ne sai ka wuce. To jibi in ka dawo ko an kai mai ruwa zai wanka, ce mata ta kai aji ruwan nan mallan ka kirana, don yanzu ya yadda mallan kake. Amma wallahi in ka zo ka kai lalura za awa ɗaya ka ɗauran aure ya baka 200,000, wani lokaci ka zo ka ce an yi mahaihuwa ya baka 100,000, ka zo wani lokaci ya ba da 50,000, wani lokaci kana zuwa sai ya ce a ce bainan, ko kai ta kiran waya shi ke ɗauka. To in ka kula da irin waɗannan maslahohin, to sai ka zama mi, ka zama kana da kima, baka kada mutuncinka ba, musamman in kana da alaka da addini. Akwai abin da ko da a shari'a ya halatta, to kai sai ka nisance shi don ka jawo ma addinin kami, addinin ka muruwa. La ta haƙiranna min al-ma'ruf shay'an, kakka walakanta alkhairi kowane iri na, yi ƙoƙari walau an talqa a haka bi wajhin talqin, ko da ka haɗu da ɗan uwanka da sakakka huska, ka haɗu da ɗan uwanka wane wane ya ƙoƙari ya kwana biyu ya lamura. To ka san wani shi in ma ka gamu da shi kai mai sallama sai ya tambayi wani ya ce halan ya san mu. Kaga wanga in kana bi dan jahili number 1 an gama, wai ba a yi mai sallama sai an san shi. Me ya alaka sallama da wanda ka sani? A'a, kai sallama da wanda ka sani da wanda baka sani ba, dai musulmi ne dan uwanka ba. Imam Muslim ya rawaito hadisin. Mala ce babu istihbabi bayanil kalami wa idahihi lil muhadab, wato babin da yake magana akan mustahabbancin bayanin magana. Ma'ana abin da ake nufi da bayanin magana shine alwudu, hitowa da ita filla filla, yin bayani. Kuna fahimta? Shine malamai suke cewa albalaga az-zuhur wal bayan, wato hitowa da abu filla filla, kayi magana irin wadda ba sai an nemi fassara ba, ba sai an nemi bayani ba, ba kwarewa na ba, wato ba kwarewa na kayi magana sai an tambaya an ce wai kaza da ya ce mi ya nuhi. A'a, kayi magana da kalmomi waɗanda suke masu sauƙi ko masu waɗanda bayyane suke kowa na ganewa. Kuna fahimta? To shine mala ya ce bayanin magana wa idahihi, da hitowa da shi filla filla lil mukhadab, ga wanda ake magana da shi, wa takaririhi, da maimaita shi, li yafham, don wanda ke sauraren ka ya fahimta. Idza lam yafham illa bizalik, in baya fahimta sai da wannan, ka faɗi maganar ta hito ga hili ka maimaita. Misali, za mu tahi wurin wani mutum, to wannan mutum za mu kalla wani mutum na, don kowane irin mutum akwai irin maganar da ake yi da shi. Misali, limamin masallacin gana wasu za su zo wuri ne, to yanzu idan suka zo suka wakilta wani zai yi magana da shi, bayan ya yi sallama ya ce Alhaji dama abin da ya kawo mu, sai mallam ya ji duk ya walakanta shi.
Kuna fahimta? Amma in yayi bayani yayi bayani zai abin da ya ce akramaka Allahu dama mun zo ne don mu yi kaza da kaza, sai mallam ya ji eh lalle yayi magana da shi, lalle ya san ko wane ne. Don haka yanzu in kun ka je kuna son ku ga gwamna kun ka wakilta ni in yi magana, da tashi na ni yi bayani ni ce akramaka Allahu dama abin da ya kawo mu, sai gwamna ya ji duk ka walakanta shi. Wai ji wai akramaka Allahu kace don Allah yanzu ce mai akramaka Allahu ba a girmama shi ba inda ya sani. To amma ko waɗanne amma da zuwa kace excellency dama kaza sai ya ji to maganar lalle daidai take. In wasu laccarori na jami'a kace doctor ai dama doctor ai kaza ka, sai ya ji eh lalle yanzu ka aza shi layin da yake. To ya zama haka basaraki mai martaba dama mun taho na don kaza, amma yanzu da zuwa wurin sarkin musulmi za ku magana an ka wakilta ka, ka tashi magana kace excellency dama kaza, wanga ho wanga muziha. Saboda shi ko yanzu ce mai excellency walakanta shi na. To dole ya zama ka san kowace magana ga irin inda aka yinta. Haka yanzu yadda zaka taho masallacin ga yanzu an baka Riyadu Salihin ka karantar, ka zo ka ɗauki wata matsala ka yi magana ka ce sahabi wane ya ce kaza, sahabi wane ya ce kaza, ga magana rajiha ga marjuhiya. To yanzu kuma in an ka gayyace ka wa'azi kauye ka kawo musu sabanin mallamai, kowa ya san baka san abin da haka yi ba. Don su ina su yanzu sun aka ka gwada musu ya aka sallah, yaya ake kaza, ya aka tsarki, ya aka, to ina ruwansu da wani sabanin mallamai. Nan da a birni nan kaka je hota, kila wani na can yana sauraren ka kana karatun Riyadu Salihin, kila tun kafin mi gogaggen malami na, kila ma ya haddace Riyadu Salihin, ya haddace sharhi ne. Don haka yanzu yana buƙatar yanzu in ka kawo magana sai ka ɗan yi sharhi game da ita ka abin nan. Amma yanzu in ka zo ƙauye sun ɗaya aka ka ce musu ai arwalla ga yadda ake yin ta, yanzu a kira ka wa'azi ƙauye duk taron wa'azin ka ce hadisan manzon Allah sun nuna in an zo arwalla ba a game hannuwa biyu tare a wanke, ba a wanke hannu guda so uku a wanke guda so uku, gamewa akai a wanke tare, a ɗiba a kurkura a shaka a wanke huska, kawai kai musu bayanin arwalla ɗaya ka dawo, to wa'azi yayi kyau. Amma in ka zo ka ce malamai sun yi saɓani game da wanke hannu a wurin arwalla, meye hukunci ne, mustahabbi na ko sunna na ko wajibi na, Imamu Ahmad ya ce kaza, Imamu Abu Hanifa ya ce kaza, kawai sai kaga sun yi tagumi don ba da su kake ba. Duk ka ta kai yawon ka dawo ba da su kake ba. To kana magana da mutane inda mi lokacin yanzu in ka taho cikin talakawa kana son kai musu nasiha sai kai yi tawa'idi, Allah yana narkon azaba ga duk wanda baya fitar da zakka, baya kaza baya kaza. To yanzu kwata kwata su ba da su haka magana ba, su yanzu kawai zaka ji ana Allahu Akbar, saboda yanzu magana kake na a kawo musu. Kuna fahimta? Don haka yanzu duk talakawa na kadi bi talakawa na, to sai ka taho musu da bayanan cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce akwai mutane guda uku waɗanda Allah yake jin takaicin su, bai magana da su, bai musu rahama. Cikin su sai manzon Allah ya ce wa ailun mustakbirun, talaka mai girman kai, sai kaga kowa ya ji da shi ake. In ka zo wurin masu kuɗi su kuma sai ka ce mi, sai ka kawo musu hadisan su na masu kuɗi da manzon Allah ya yi magana. Manzon Allah ya ce innal muqsirina humul muqilluna yawmal qiyama. Manzon Allah ya ce waɗanda an ka ba dukiya da yawa nan duniya humul muqilluna yawmal qiyama, su ƴan kaɗan masu samun ɗan rabo ɗan kaɗan ranar alƙiyama. Manzo Allah na nuna in ka zo aljanna fa masu kuɗi ba su da yawa. Sai manzo Allah ya ce illa man qala bil mali hakaza wa hakaza an yaminihi wa an shimalihi. Manzo Allah ya ce innal muqsirina, waɗanda an ka ba dukiya nan duniya, humul muqilluna yawmal qiyama, su adda rabo dan kadan ranar alqiyama, illa man qala bil mali hakaza wa hakaza, sai wanda ya ɗibi kuɗi yabba dama yabba hagu, an yaminihi wa an shimalihi, yayi ta ɗiba kuɗi yana ta sadaka yana ta taimakon mutane, shi dai abbai cikin wanda zai zama cikin ƴan waɗanda ba su samu, waɗanda ka samu rabo mai yawa, shi zai zama cikin waɗanda ka samu rabo mai yawa. To kaga akwai hadisan da ku ga manzo Allah in an kai mai tambaya sai ya dibi wai ya mai tambaya kuma ina an kai mai tambaya. Duk malamin da bai gane haka ba to kuma ba zai ganar da ɗalibai ne karatun da ya kai musu ba. Sai kaga an zo wurin manzon Allah, sahabi ya tashi ya ce ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wani aiki yafi soyuwa a wurin Allah, wani aiki yafi girman lada a wurin Allah. Sai annabi ya diba ya ga wane na, sai annabi ya ga talakana wanda kuna fahimta bai da gaba bai da baya, haka nan yake ko kaka. Sai manzo Allah ya ce juhudul muqil, ƙoƙarin wanda adda ɗan kaɗan, kana da naira 100 ka ji ana neman taimako ka ɗebe 50 ka basuwa, to irin wannan aiki Allah ya hisu. Kuna fahimta? Sai annabi ya diba wani ya ce wani abu ya fi soyuwa a wurin Allah. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya diba ya ga wannan ustazu na mai gaune gaune, sai ya ce kalimatu haqqin inda sultanin ja'ir, magana ta gaskiya gun fajirin shugaba. Sai wani ya ce mi ya fi soyuwa a wurin Allah? Sai annabi ya diba ya ga kowane na, sai manzon Allah ya ce sallah a cikin harkon lokacinta. Saboda kai yanzu sallah aka son kai, wallahi wancan gehen ko an ce ma can baka iya komi can. To kowa yana da inda yake mi, yanzu kowannen mu nan akwai inda in an ka sa shi nan to an sa wanda ya dace. Kuna fahimta? Don haka dai minana Wa takaririhi, da maimaita maganar, li yafham, don a fahimta, idza lam yafham, in ba a fahimta, illa in mai saurare bai fahimta, illa bi zalika, sai da wannan. Ana Anas annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam, daga Anas Allah ya kara yadda da shi. Anas ya ce manzon Allah kana idza takallama bi kalima, annabi in yayi magana da wata kalima a adaha salasan, sai manzon Allah ya maimaita ta sau uku. Ma'ana annabi ya faɗi abu sai ya sake maimaita, ya sake maimaita, wai don ya ida saƙon zuwa ga waɗanda ake idan masakon, hatta tufhama anhu, sai an fahimci wannan kalima gare shi. Wa iza ata ala qaumin, idan annabi ya zo ga mutane, fa sallama alaihim sallama alaihim salasan, annabi in ya sallama gare su sai ya maimaita sallamar har sau uku. Nan ba don guda bata isa ba, a ana maimaita sallamar na don a koya ma in haka zo wurin mutane ba sun dundum zaka zo musu ba. A in ka zo wurin mutane ka yi musu sallama, wannan sallamar sha'ira ta min sha'airuddin, wata alama ce daga cikin alamu na addini. Imam Bukhari ya ruwaito wannan. Aisha Allah ya kare da ita ce kana kalamu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kalaman faslan. Kana kalamu Rasulullah, maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta kasance kalaman faslan, magana ce wadda an rarrabe. Manzon Allah bai magana mai sarƙaƙiya. Faslan wato rarrabe magana, in ka fara jumla to ka da ita sannan ka tsaya. Kaka ce jama'a dama muna da sanarwa masallacin ga duk wanda ya taho masallacin ga, sai ka dan tsaya ku yi magana da wani. Sai ka ce eh ana buƙatar in an tashi yayi kaza. A'a, to yanzu lokacin da kace duk wanda ya taho masallacin ga ka tsaya, yana yiwuwa wani da bakin nan ya wuce bai ma san me kace ba. A'a, kalaman fasalan, magana ce wadda an rarrabe, ka ɗauki jumla ka yi bayaninta ka ida saƙon. Yanzu akwai mutanen da Allah ya ba fasaha ta magana, wanda saƙon da wani zai isuwa cikin minti 20 su suna iya isa cikin minti 5. Kuna fahimtar wannan? Ku ɗauki misali a al'adance yanzu zaka ga, ka kalli masu hulɗa da kai, yanzu wani zai yi ma magana, zai ce ma assalamu alaikum wa rahmatullah. Ya isa ko bai isa ba? Ka ce mai wa alaikum assalamu wa rahmatullah. Me ya kamata shi ya tahi direct wurin magana te? Sai ya rubuto ma kuma ya ƙoƙari, ka ce alhamdulillah, ya iyali, alhamdulillah, kwana biyu daidai. Kuna fahimta? Sai kun bata lokaci, kai ka bata data, ka shi ya bata data te ba ku kai ga maganar da kuka son ku yi ba. Amma yanzu da yayi ma sallama ka amsa sallama sai ya tahi direct. In malami kake kila a karamaka Allahu ina da tambaya kaza, shikenan sai ka bashi amsa. In kuma wata magana ta ya tahi direct ga magana, amma sai a komo wurin wannan abin ka faɗi ya mai suwa, ka faɗi ya mai suwa, har ya zama kila kahin a kai maganar da aka son ai kai kuma ga wani uzuri ka hita batu ne ka ɗauki wayar wani. Dannan shi ma ya kira ka, maimakon ya tahi direct ce malam dama shekaran jiya kwana biyu na so mu gaisa ba mu gaisa ba, na so dama ka ba a tahi direct ba. To irin wannan yana cikin rashin fasahar magana. Direct kana dan ɗauko shortcut. Yanzu ku kalla ko rubutu kai ko ga pejin ka ɗauka kai yi rubutu, to wani da ya taho ya ga rubutun mai yawa ko kallo ne bai yi, ya gama da shi. Amma ka ɗauki ƴan ƙananan maganganu waɗanda za su yi da saƙon da aka son a isuwa sai ka yi. Kuna fahimta? Shine wa khairul kalami ma qalla wa dalla. Mafi alkhairin magana wadda take ƴar kaɗan kuma ta kafa dalili, saƙon da aka son a basuwa an ba sai. Ina fatar kun fahimta. Don haka kalaman fasalan magana ce wadda an rarrabe, wadda ya fahimuhu kullu man yasma'uhu, ya fahimuhu kullu man yasma'uhu, duk wanda ya saurari maganar zai gane. Wato koda da larabci in zaka zo ka yi larabci masallacin nan sai a ce a ɗauko kamus adiba ya faɗi kalma kaza me ake nuhi. A'a, baka da fasaha. Abinda a fasaha ka zo ka yi larabci ya zan har wanda bai jin larabci zai ji da shi kake. In malami kake kana karantarwa, in kai yi wani larabci ko ka karanta aya ko ka karanta hadisi, to ko wanda bai fahimci ayar ba zai gane a cikin yadda action ɗinka yake zai gane. Misali sai ka ce hadisi ya inganta, Abdullahi dan Mas'ud ya ce manzo Allah ya ce yu'ta bi jahannama yawma izin laha 70 alf zimam ma'a kulli zimamin 70 alf malakin yajrunaha. Lokacin da kake maganar kaga dole ai za a ga idanunka suna dan canzawa, maganar ka tana dan tashi da alkalima aljazala arranina. Amma yanzu kana maganar wa'idi na azaba kuma kana murmushi, to wani sako kaka son ka basuwa? Kana maganar azaba, yanzu manzo Allah ya ce za a zo da wutar jahannama ranar alkiyama, laha 70 alfa zimamin, tana tare da ragwama 70,000, ma'a kulli zimamin, tare da kowace ragwama 70 alfa malak, tana tare da mala'iki 70,000, ma'ana kowace ragwama tana da mala'iki 70,000. Lokacin da kaka karanta hadisin murmushi kaka koko kamata ya ka daure ka turnuke, kamata ya ka turnuke. Amma yanzu lokacin da kake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce dukkaninku za ku shiga aljanna illa man aba, sai wanda ya ki, turnukewa za ka yi ko murmushi?
Murmushi zaka yi. Lokacin da ka kawo hadisai da suke magana akan wa'idi, zaka canza huska, ka canza magana. Lokacin da ka kawo hadisan da suke magana akan bushara aljanna, to za a ga yanayinka yana magana, kana magana ta kyalkyali, huska ka tana abin nan. Haka manzon Allah yake. Za ku ji wani sahabi yana cewa khadabana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam hudubatan, manzon Allah yayi muna huduba, wata irin huduba, ma sami'tu mislaha qaddun, ban taba jin kwatankwacin ta ba. To a ciki za ku ji yana cewa idanuwan manzon Allah sun ka canza, kalamai ne sun ka daga. Duk dai wannan yana nuna ma Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cikin sunna ta ya zama mi bayani a wurin magana, sannan kuma da bayyana ta ta hito fili. Mal ya ce babu isga'il jalisi li hadisi jalisihi. Nan za mu tsaya. To ya ku al'umma, nan za mu tsaya, amma abin da nika kira gare mu tsakani da Allah, ya kamata kowa ya zo ya ɗauki littafi ne ya duba. Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Ku yi makawunan ku hisabi kafin a yi muku hisabi. Abinda ake nufi ku yi makawunan ku hisabi, duk wanda mun ka tashi da karatun nan in ya zo, don Allah bayan ya ƙare komi, ya ɗauki biro da littafi ya duba ya ga yinin nan na yau. Don Allah da salatin Annabi da istighfari da yayi da abubuwan da ya waɗanda ba su da kyau, wani yafi yawa? Sai ka auna da na jiya da na shekaran jiya. Wallahi fa ana iya wayuwar gari dukkanin mu nan muna cikin kabari. Wa ma zalika ala Allah bi aziz. To ka ɗauka yanzu in an ka ce kahin asuba Allah ya karɓi rayuwarka, an ka ji sanarwar jana'izar ka ƙarfe 8 na sahe, ko da haka ka tashi itacen kabari ɗaya zaka ji saman ka. To don Allah kana da amsar da zaka ba mala'iku? In baka da ita, ya ƙoƙari ka gyara dan sauran lumfashin da aka gare ka, komi rashin ganewarka. Ka san akwai wanda abokinka na ya fi ka wayo, ya fi ka basira, ya fi ka ilimi, ya fi ka sanin komi, amma wannan wayon da basirar da ilimi bai hana a turbuɗe shi ba. Lokacin wanda an ka ɗauko gawa, yanzu ishara ta aka yi ma yadda kan rake ta, kai ma wata rana kai za a rakiya. Don haka don Allah mu yi irin waɗannan abubuwa cikin mu, mu zanka samun lokaci mu ziyarci makabarta. Ziyaran makabarta, Annabi ya ce ku ziyarci makabarta fa innaha tuzakkirukumul akhirah, tana tunatar da ku lahira. Galibin mu in ba mutuwa an kai ba, ba mu zuwa makabarta. Kuma don Allah ka taba jan an yi mutuwa baka san wanda ya mutu baka tashi takanas ta Kano ka ce ayi jana'izar da kai, a ɗauki gawa a kai makabarta da kai, kana gani a sa ta kabari kai mai addu'a ka dawo, ko sai wanda abokinka ko sai wanda kuke karatu masallaci guda? Ka taba tashi takanas ta Kano ka tayi asibiti dibin marasa lafiya? Ko kai babu ruwanka, in ba ƴan uwan matarka Abbasu da lahiya ba sai ƴan uwanka sannan aka ganin ka asibiti? Ka tashi haka kawai yanzu gobe da safe kafin ka tafi office, kafin ka tafi kasuwa, ka tashi ka buga mota ka ko ka buga mashin ɗinka ɗaya ka zo asibiti, ka shiga ka ga halin da mutane suka ciki don ya zama wa'azi gare ka. Ka ga ga wani miloniya na, amma yanzu inda za a amshi dukiya ta gaba ɗai a bashi lafiya ya tashi ya zango da kake shi yana so. Sai ka gode ma Allah. To ire-iren waɗannan tsakani da Allah mun yi rauni game da su. Sannan ga infaki, taimakon ƴan uwa. Yanzu huɗu sadda an ka ce a taimaka, dukkanin mu mafi yawan mu abin da muke kallo masu kuɗi, ƴan siyasa, masu kaza. Sadda an ka ce wa anfiqu mimma razaqnakum, ku ciyar ga abin da mun ka azurta ku, ba ha masu kuɗi ɗaya aka nuhi ba, da kai ake da ni ake. Ana nuhin yanzu ka koma gida, in dai kana da imani, sai ka diba kaga ka bar kwano biyu na gumi gidanka. Sai ka ji cewa lallai matarka ta ce makwabcinka wallahi jiya ba a yi musu abinci ba, sai ka ce ɗauki kwanon nan biyu, raba su biyu, bar muna kwano guda, kai musu kwano guda. Manzon Allah ce sadaka ba ta rage dukiya, kai ko kaga abin da Allah zai buɗo ma. Amma galibin mu tsakani da Allah, in ma ka sai yan kaji, gurun kaji uku, mai imani naka sayan kosai ya ba ɗiyan makwabta. Kuna fahimta? Don haka da ya shiga cikin gida yanzu shi na ta kai ku ta gida, ku ta gida, amshi wai sai ya mika musu kosai ko rogo, sai ya wuce da kaji cikin gida. Kuma wai aljanna ya kason Allah ya bashi da kosai da rogo. A ka so kaji guda nawa? Ka so guda uku, sai ka ware guda biyu ka aje, sai ka mika ma ɗanka ka ce ta kai gidan wani. Su ma su ci kaza. Haka wata rana kawai ka sawo katan guda na madara, ka sawo burodi, sai ka taho kawai yadda ake shayi da madara da kwai gidanka, sai ka aika gidan makwacinka su ma ayi, sai ka ga abin da Allah zai ma. Allah ya sa mu gane wannan. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.